A nan fada ta na raɗa ma suna kai ne mutawakkilu, ba wanda i dogara da ni hakikan dogaro sai kai.
ليس بفز ولا غليظ.
To an ce sammaituka, to ai da sai a ce lasta bi fazzin, kai kuma har yanzu ba mai bakar ɗabi'a bane. Sai Allah ya ce ku ba haka ake magana da manzon Allah ba, tunda siffar da za a faɗa ai ba ta da kyau. To duk da kore masa za a yi, sai an san yadda za a faɗe ta. Sai ya ce laisa bi fazzin, amma fa shi wannan shugaban da zan aiko ba mai bakar ɗabi'a ba ne. Kaga a maganar bakar ɗabi'a sai aka sa labule, ba za a ce lasta kai shugaba kai baka zamanto a shine kullum maganar nan da mai sunan shi yake mana. Ita kanta ma magana da annabin sai an sanya za a yi ta, an sanya za a yi. Ai ko fada sarakuna kaje za a tambaye ka, ka iya magana a gaban mai mulki ko baka iya ba? An baka iya ba kakka tashi. To balle a halar annabi. Maimakon ya ce lasta bi fazin, ai magana yake da shi. Da aka zo kan maganar bakar ɗabi'a sai Allah ya ce laisa, shi shugaba bai da bakar ɗabi'a. Sai ya rabu da magana da shi, idawo kan kauni yana gaya musu, ina cewa shi fa ba mai bakar ɗabi'a bai, wala galizin, kuma ba mai kaurara wa mutane ba ne.
ولا سخاب في الأسواق.
Kuma ba mai kwarmato ba ne shi. Ma'ana sakhabin fil aswaq shine mutumin da zai zo ita yin waɗansu abubuwan yana zare yana abawa, amma haƙiƙa ba su da amfani, kamar yadda mafi yawan mutanen abinda mutanen duniya suke yi, shine sahabin fil aswaq. Ba wai ana nufin wai shiga kasuwa idan ga kwarmato ba, a'a, duk abin da yake mara amfani annabi bai taɓa yin sa ba. Ba aiki ba, ko harafi mara kyau annabi ya faɗa bai taɓa ba. Ya faɗi magana a maganar a ce wannan ba ta da ma'ana, wannan ba ta da ma'ana, ta cikon guri ce, shugaba bai taɓa yi ba.